Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na fatawoyi. Shirin da muke aiko tambayoyin da kuke aikowa domin malam ya ba ku amsa. Kuma kamar kullum, yau ma muna tare da Malam Aminu Khidir Idris, wanda shine ke amsa tambayoyin da kuke aikowa. Malam, a madadin masu kallo muna maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, tambayar mu ta farko a wannan rana tana cewa, idan na bijirewa iyayena dan za su yi min auren dole, ina da laifi?
To, bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya lokacin da aka tashi aurar da ita, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ba mu ka'ida. Ka'idar kuwa shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ita budurwa ana tambayar ta in za a aurar da ita. Kin ga wannan ya nuna ba a yi mata auren dole kenan.
Na'am.
Ita kuma bazawara ya ce tana ba da umarni ne a aurar da ita.
Na'am.
Kin ga idan ya kasance ita wacce take tambaya bata taɓa aure ba, iyayenta suke so su yi mata auren dole, ya kamata iyayen su faɗa ku cewa ba a aurar da mace dole.
Haka.
Ana neman izininta ne cewa za a aurar da ke.
Zaɓinta.
Annabi sallallahu alaihi wasallama aka ce to yaya izinin nata yake? Ce za ta yi shiru ne. Kin san a lokacin da kunya an tambaye ta za ta yi shiru, in ta yi shiru ko ta ɗan yi murmushi ko ta tashi ta tafi bata ce komai ba, kin ga dai ya nuna tana so.
Na'am. Tana so kenan. Na'am.
Amma in an ta ce a'a ko a ga ta ɓata rai, to ƙyale ta ake yi.
Na'am.
Sannan Abdullahi dan Abbas ya ba mu labari cewa wata rana wata budurwa ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ta ce mishi babana ya aurar da ni, ni kuma bana so.
Na'am.
Babana ya aurar da ni, ni kuma bana so. Abdullahi dan Abbas ya ce fa khayyaraha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ba ta zaɓi. Yanzu auren yana hannunta, in ta so a ce ya yiwu, in ta yarda auren ya yiwu.
Na'am.
In ta ce ba ta yarda ba, auren bai yiwu ba.
Na'am.
To a nan gurin iyaye ya kamata su gane cewa yi wa 'ya'yansu aure na dole yana da alaƙa da yawan saki da yake faruwa, da yawan fitowa da suke yi. Wata ma wataƙila daga gidan auren in ta fita, maimakon ta dawo sai ta shiga duniya.
Haka ne.
To duk sai sun kalli wannan, sai su gyara, sai su kiyaye, sai a samu zaman takewa a gidan aure zama mai kyau.
Na'am.
Abu na biyu, ita za mu iya ba ta shawara cewa ta duba ta ga wanda iyayenta suke so su aurar da ita. Shin shari'a ta soki aurensa ko kuma a'a ta ce za a iya auren irinsa? Idan shari'a ta ce za a iya aurensa, mutum ne mai ɗabi'a, mutum ne mai addini, mutum ne mai halin da zai iya riƙe ta, to ta yi haƙuri, ba ta san ƙaddararta ba, ba ta sani ba ma idan ta rabu da shi ta auri wanda take so ya auren zai kasance.
Na'am. Na'am.
Kuma ba ta san me iyayenta suka kalla ba suka ce bari su aura ma.
Haka.
Idan dai har ya kasance cewa ya cika waɗannan sharuɗa, ta yi haƙuri ta aure shi, ta roƙi Allah albarka, sai sa mata albarka a rayuwa saboda ta yi wa wannan iyayen nata biyayya.
Nagari ne. Na'am.
Na'am.
Wannan yake cewa, ya hukuncin matar auren da ke shan ƙwayar magani don kar jinin al'ada ya zo mata?
Na'am. To malamai sun yi maganar mace da take shan magani don ta janyo al'ada ya zo ko kuma ta matsar da al'adar nesa. Misali azumi ya shigo, ba ta so ta yi sha azumi, so take ta gama, sai ta sha magani a riƙe al'ada.
Na'am.
Ba ta yi ba, ya halatta ma tukun? Suka ce ya halatta, amma da sharuɗa. Sharuɗan shine na farko a tabbatar mata da ba zai cutar da ita ba.
Na'am.
Idan ta sha maganin zai riƙe al'ada ya cutar da ita, to haramun ne ta aikata, saboda Allah ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahluka. In tana da miji, idan al'ada take so ta janyo, ta sanar da shi cewa ina so In sha magani dan na yi al'ada, saboda in an shiga Ramadana kuma ina so in sha maganin da ba zan yi ba, shikenan na gama. Ta nemi izinin mijinta, ya zamto bisa izininsa za a yi, ba don raɗin kanta ba ta je ta aikata. Don ta tabbatar da waɗannan sharuɗan sun cika, ba zai cutar da ita ba a lafiyarta. Sannan malamai suka ce, wasu suka ce dole sai an samu likitoci amintattu guda biyu su tabbatar mata da haka ɗin. Don an samu wannan, idan ta sha babu laifi. Amma ita ce za ta yi gaban kanta, ba ta san meye zai je izo ba, kawai ta sha, wannan kuma baya halatta.
Na'am. Wannan ya ce tsautsayi ya sa na sadu da matar ɗana, me ya kamata na yi?
To, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama dai ya gaya mana a hadisi, ya ce duk wanda ya yi zina da wanda ike muharrami ne ya aura, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ce faqtulu, ku kashe shi. Saboda ai laifin ya fi girma mutum ya yi zina da wanda yake haramun ne ya aure shi. Ita kuma matar ɗa haramun ne baban mijinta ya aure ta. Allah ya ce wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum. Allah ya haramta mutum ya auri matar ɗansa da ya haifa. To idan ya yi zina da ita, wannan shine mafi girman laifi a zina. Duk da cewa duka zina laifi ce, amma wanda yi zina da matar ɗansa ko da wata wacce take haramun ne ya aure ta, to laifinsa ya fi girma akan wanda yi zina da wacce bai sani ba. Saboda haka abin da yake kansa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wanda ya yi zina da muharramarsa a kashe shi. Ɗayan biyu. Ima ya je tuba ga Allah Maɗaukakin sarki, ya yi ta yin kyawawan ayyuka bayan Allah ya yafe masa laifin da yake tsakanin shi na ya hana shi yin zina ya yi, sannan kuma ya ta ayyuka kyawawa wanda Allah zai iya biyan ɗansa da matar ɗan nasa a ranar alkiyama cewa a wannan laifi da ya aikata Allah ya biya shi a cikin kyawawan ayyukansa. Wannan shine hanyar da tafi. Amma idan abin ya dame shi, akwai hanya da take ta hukunci, sai ji a hukunta shi, a yi mar hukuncin na laifin da ya aikata.
Allah ya samu dace.
Amin.
Wannan ya ce wace addu'a ce ya kamata mu dinga karanta wa yaranmu don samun ilimi mai amfani da tsari daga dukkan sharri?
To addu'a an rawaito manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana ma Hassan da Husaini addu'a. Ta kuma duk abin da aka ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana aikatawa, ƙololuwa ke. Annabi sallallahu alaihi wa sallama duk dare ne musu addu'a, a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake addu'a ya shafa musu a jikinsu. To kin ga wannan Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana so su yi komai. Ilimi mai amfani, rayuwa mai kyawu, mutanen kirki, kariya daga shedan, kariya daga sharrin al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi musu wannan addu'a. To ke ma sai ki riki wannan addu'ar, sai ki ringa yi wa ƴaƴanki tun suna ƙanana har su girma, sai ki koya musu, su kuma su dora daga inda kika tsaya.
Masha Allah. To tambayar mu ta ƙarshe take cewa mace za ta iya ziyartar makabarta, kuma idan ta je wace addu'a ya kamata ta yi?
To farkon musulunci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana ziyarar makabarta baki ɗaya. Kowa ma an hana shi ziyarar makabarta. Lokacin da kuma musulunci ya samu zama da kansa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kuntu nahaitukum an ziyaratul qubur. Ce da na kasance na hane ku da ziyarar makabarta. Yace ala fazuruha, yace ku saurara, yanzu za ku iya ziyarar makabarta. Saboda haka ga wannan hadisin ne malamai sun yi maganganu guda biyu. Akwai wanda suka ce hatta mace za ta iya ziyarta, akwai wanda suka ce a'a, mace banda ita a halaccin da aka yi, maza aka halattawa ziyarar makabarta, su ne suke ziyartar makabarta, saboda ita mace tana da rauni, wataƙila in ta je za a samu wasu abubuwa wanda suka saba ma shari'a kuma a aikata. So da haka banda ita a halaccin da aka yi na ziyarar makabarta, maza kawai aka halatta wa su ziyarci makabarta. Amma wannan bai hana ba mace daga gida ta yi wa ɗan uwanta ko ƴan uwanta ko mijinta ko ƴaƴanta addu'a. Allah Maɗaukakin sarki ka ji kansu, ka yi musu rahama, ka gafarta musu, ka yafe musu kurakuransu. Wannan abu ne da ake buƙatar sa ga duk mamaci ma yana son wa'annan. Sannan addu'ar da ake In za a shiga makabarta, Nabi sallallahu alaihi wa sallama ya koyar da mu laduba na shiga makabarta. Mutum in zai shiga ana so ya yi sallama. Ci assalamu alaikum ya ahlud diyar. Ke sallama dai mun san ma'anarta. Ya ce ya yi, sannan ya ƙara da addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mana addu'a ta ziyarar makabarta. In za ka shiga ka ce assalamu alaikum ya ahlud diyar minal mu'minina wal muslimin wa yaghfirullahu lana wa lakum wa inna insha Allahu bikum lahiqun. In ya karanta wannan sai ya shiga makabarta. In ya je kuma idan ziyara ya je sai ya addu'a ga mamatan gaba ɗaya da suke wurin, inda kuma wani mutum da zai ya zo ziyara sai ya masa addu'a khassa saboda dama gurin shi ya zo. Wannan shine abin da mutum zai yi lokacin da ya je shiga makabarta. Duk da cewa addu'o'in sun zo da a ruwayoyi daban-daban addu'ar shiga makabarta, amma duk wacce mutum ya ɗauka ta yi insha Allah.
To masha Allah, muna godiya malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Duba da yin lokaci dole a nan za mu dakata da waɗannan tambayoyi sai kuma a wani shirin na gaba. Malam, muna addu'ar Allah ya kai ka gida lafiya.
Amin.
To a madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar wannan shiri, Zainab Mai Agogo nake cewa sai mun haɗu da ku a wani sabon shiri na gaba.